Kallo da bibiyar Almizan TV, sannunmu da sake saduwa da ku a wannan gari da ake kiran shi Bilad ko Balad, wanda yake ƙarƙashin gundumar Samarra, inda aka binne Muhammad ɗan Imamu Aliyu Al-Hadi, wanda ake wa lakabi da Abu Jafar. Wannan wuri da kuke gani shi ga cika ta fara ne, kuna ganin an gira shi, an haɗa shi sosai. Mutane da yawa daga ƙasashe daban-daban na duniya, kamar yadda kuke gani, suna zuwa wannan wajen domin su yi ziyara, su kuma nemi tabarruki, su yi addu'o'i. A waje, kamar yadda muka gani kafin mu shigo ma, akwai kyallaye da mutane suke ɗaurawa, su ma na godiya ga Allah subhanahu wataala, saboda sun yi addu'o'i a wannan wurin kamar sauran wuraren, su ma buƙatar su ta biya, sun zo sun samu biyan buƙata, suna gode ma Allah subhanahu wataala saboda irin wannan biyan buƙata da Allah subhanahu wataala ya musu. Baya ga wannan kuma akwai mutanen Urd, ko in ce mutanen India ko Pakistan ko Kashmir, wanda su ma suke da wani imani na cewa akwai wani kyalle da suke samu a nan gurin wanda yake da alaka da wannan haramin, wanda suke liƙa shi a jikin wannan makwanci na Abu Jafar, wanda shi kuma suna yin sa ne a matsayin kaman alkawari ga Allah subhanahu wataala cewa za su yi biyayya ga Ahlul Bait alaihi salam, ko ba za su juya musu baya ba, ba kuma za su taɓa kaucewa daga kan tafarkin su ba. Irin wannan abun da mutane suke yi wani abu ne da yake ƙara ƙarfafa gwiwa akan cewa lallai wannan abu ko kuma waɗannan mutane ko waɗannan a'imma ko shugabanni na Ahlul Baiti, an riga an imani da cewa kasancewa tare da su wani abu ne muhimmi wanda yake ƙara mutum kusanci ga Allah subhanahu wataala. Mu ma gashi nan mun zo mun yi addu'o'i, mun yi ziyara. Muna fatan kuma da kuke bibiya ko kuke kallon mu, kuma za ku sa kanku, kuma za mu sa ku a cikin wannan addu'a, kuma za mu yi muku ziyara insha Allah. Albarkacin wannan wuri, insha Allah bukatun mu duka za su biya insha Allah, insha Allah, insha Allah, masha Allah. Gani tare da wani dattijo iri na shi ba mai farin gemu, min Najeriya, ina Najeriya, Pakistan, masha Allah, masha Allah, masha Allah, madalla, masha Allah.
In Pakistan.
To madalla, ku ci gaba da kasancewa da mu domin ganin abubuwan da suke faruwa a wurare daban-daban, domin ganin yadda abubuwa suke tafiya.